Karo na farko ƙasar Faransa ta yi na'am da za ta biya diyyar mutanen da ta kashe a ƙasar Jamhuriyar Nijar lokacin da suke ƙoƙarin kafa daula ta mulkin mallaka a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kimanin ƙarni guda da ya gabata. Kamar yadda wasu mambobi na ƙasar Faransa suka bayyana ma Majalisar Ɗinkin Duniya, sun yi na'am da cewa sun yarda sun amince a fara tattaunawa kan yadda za a biya diyyar fararen hular da aka kashe a ƙasar Jamhuriyar Nijar lokacin da aka gudanar da yaƙi na mulkin mallaka tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Faransa da ita ta ma Nijar mulkin mallaka lokacin da aka yi zamanin mulkin mallaka na Turawan Yamma a ƙasashen Afirka, wanda sanadiyar wannan yunƙuri ƙasar Faransa ta kashe dubbai ko ɗaruruwan fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba, kisan gilla da kuma kisan kiyashi, lokacin da suka yi cikas akan miƙa wuya akan hukumomi da janar-janar na sojojin Faransa wanda suka yi diran mikiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A gari ɗaya, wato Birnin Konni, kimanin mutum sama da 400,000 fararen hula wanda ba su ci ba su gani ba aka ma kisan kiyashi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda wannan yana daga cikin manyan aiki na ta'addanci da ƙasar Faransa ta yi lokacin da ta shigo ƙasar Nijar domin ta yi mulkin mallaka da kuma sace dukiyar ƙasar Jamhuriyar Nijar, da ma kwashe wasu daga cikin 'yan ƙasar domin ta mayar da su bayi zuwa ƙasashensu. A wani sako da wani mamba na mambobin ƙasar Faransa mai magana da yawun Faransa a zaure na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa ƙasar ta Faransa ta yi na'am akan a fara tattaunawa da ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar akan yadda za a biya diyoyi akan fararen hulan da aka kashe a cikin ƙasar. Wanda wannan shine karo na farko da hukumomin na Faransa suka fara magana makamancin wannan a hukumance. Idan ba kuma ba, shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya bayyana cewa dole ne ƙasar Faransa ta amsa laifinta ta kuma biya diyoyi, wato ta biya diyyar mutanen da ta kashe wanda ba su ji ba su gani ba a cikin ƙasar, da kuma mayar da kayayyakin da ƙasar ta Faransa ta kwakwasa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da mayar da su ƙasar ta. Ba wai iya kisa kaɗai ba da mayar da mutanen da ba su ji ba su gani bayi ba ƙasar Faransa ta yi lokacin da ta yi mulkin mallaka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haɗa kwashe-kwashe, wato sace-sace wanda ƙasar ta yi a cikin ƙasar Nijar, wanda duk wasu abubuwa ma'adanai, musamman ma na masarautu wanda suke da ɗimbin tarihi da albarka, ƙasar ta Faransa ta kwashe ta kai ƙasar ta inda take sayar da wasu, wasu kuma ta ajiye a gidajen tarihinta. Baya da haka dai, al'umma suna ci gaba da tsoma bakinsu da kuma bayyana ra'ayoyinsu akan al'amarin, inda wasu suke gani cewa wata hanya ce wadda ƙasar Faransa take gani wanda zai ɗan ƙara wanke tabo da munin da baƙin fantin da take akwai a idanun al'ummar ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta ƙasashenmu, wanda ƙasar ta Faransa ta yi, wato ƙimarta ta yi mummunar ɓacewa a idanun 'yan ƙasa. Wasu kuma suna gani Faransa tana gani wannan ita ce hanya kaɗai da za ta iya sanyawa ta dawo cikin ƙasashen domin a ci gaba da damawa da ita kamar yadda ake damawa da ƙasar Iran da kuma Rasha. Duk da cewa ta yi na'am da cewa za a ci gaba da tattaunawa domin a mayar da kayayyakin tarihi da biyan diyya akan mutanen da aka kashe ko wasu abubuwan da suka shafi makamancin wannan, har zuwa yau ƙasar ta Faransa ba ta amsa laifinta ba, wanda kuma wasu masanan tarihi da kuma masanan yadda za a ringa warware rikici na diplomasiya makamantan wannan sun ce mataki na farko shine ƙasar ta amince akan ta aikata wannan laifi, wanda hannun shine zai kai mata, wato shine zai kai ga mataki na biyu domin fara tattaunawa. Idan har ba su amsa laifin wannan ba, to babu wata tattaunawa da za, idan ma har an tattaunawa, babu wata alƙibla da tattaunawa za ta kasance tana da akwai ba. Inda mutane da dama suke ganin wannan shine babban dalilin da ya sanya har yanzu ƙasar Nijar bata ɗauki wannan martani, wato bata mayar da martani akan kalaman da shi mamba na ƙasar Faransa yayi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Baya da haka dai, kamar yadda kuka sani, ba a garin Birnin Konni kaɗai ƙasar ta Faransa ta yi aiki na asha makamancin wannan ba, ta yi makamancin wannan aikin a jihar Dosso, haka zalika a jihar Zinder ma, kamar yadda tarihi ya tabbatar akwai makamantan irin wannan ta'asar da ƙasar ta Faransa ta yi, wanda har zuwa yanzu wannan taban yana nan. Kuma masana tarihi sun ce shekarar 1899, a shekarun wannan ne wannan al'amari ya auku, wanda har zuwa yau akwai abubuwa da dama wanda 'yan ƙasar idan suka gani, duk wani wanda ya san tarihi sai ya zubar da ƙwalla, musamman ma lokacin da ya ga abin a aikace ko kuma lokacin da yake karanta cikakken tarihin yadda al'amarin ya wakana. Baya da haka kuma ƙasar ta Faransa ta ce ba iya biyan diya kaɗai take shirye ta yi ba, har ma da mayar da kayayyakin tarihi wanda ƙasar ta kwasa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, tana shirye da ta mayar da su cikin ƙasar, bayan da ta ji matsa ta kowane ɓangare, kuma ake ga wannan shi kaɗai ne hanyar da za ta iya samun maslaha da sauƙin matsin lamba da take sha, musamman ma akan baki da kunnuwa na fararen hula na ƙasashen guda biyu.
Idan muka ƙara leƙawa ɓangare ɗaya, akwai wani rahoto na musamman da ya yi nuni da yanda al'amarin ya wakana. Amma kafin mu je nan, muna ƙara tabbatar muku da cewa a halin yanzu ƙasar ta Faransa tana ci gaba da matsin lamba, musamman ma akan hauhawar farashi na tsadar rayuwa wanda ƙasar take ƙololuwa a wannan lokaci. Wanda ƙasar tana cikin matsanancin hali, kuma bayanai alƙalamai sun tabbatar da cewa ƙasar tana gab da faɗawa yanayi na karyewar tattalin arziki, musamman lokacin da ta rasa duk wasu hanyoyin da take samun kuɗaɗen shiga wanda take tafiyar da mulkinta da kuma sauƙaƙa ma 'yan ƙasar ta sauƙin rayuwa. Idan dai ba ku mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata akwai wasu rahotanni wanda muka kawo muku wanda suke nuni da irin tsadar rayuwa wanda ƙasar take fuskanta, wanda har hakan ya tilasta ma wasu fararen hula a cikin ƙasar fara 'yan ɗauke-ɗauke, wato halin ɓera. Baya da haka kuma, halin yanzu kuɗaɗen da gwamnati take rarraba ma 'yan ƙasa, musamman ma kuɗaɗen alawus da kuma ƙara haraji wanda ake tsotsowa a aljihun 'yan ƙasa, yana ƙara rikirkita al'ummar ƙasar, wanda wasu bayanai sun yi nuni da cewa a duk segwandi akwai wani adadi na kuɗaɗe wanda ƙasar take rasawa, wanda kuma hakan yake tilasta mata take faɗawa a halin ƙaƙa na kayi. Ba za mu cika ku da surutu ba, za ku ci cikakken rahoto akan yadda al'amarin ya wakana da kuma yadda masana suke kallon abin a ɓangaren kalaman da shugabanni na ƙasar ta Faransa suka yi na mayar da al'ad, wato ma'adanai, da kuma biyan diyya akan abubuwan da suka aikata tsawon shekaru.
Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya rubuta, wadda ta ce ƙasar a shirye take ta tattauna da gwamnatin Nijar akan wasu batutuwan da suka shafi haɗin kai da kuma aiki tare. Ibrahim Malam Julle haɗa mana wannan rahoto.
Sama da shekaru 100 da suka gabata, sojoji sun ƙona ƙauyuka da kuma sace kayayyakin tarihi a yunkurin mayar da Nijar a ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa a yankin Afirka ta Yamma. Abin da ya sa ƙasar tunanin ɗaukar matakin gyara, dukan da yake bata amince da aikata laifin ba. Jaridar ta ce takardar amsar ta Faransa na ɗauke ne a cikin wata wasiƙa da ta rubuta mai ɗauke da kwanan wata 19 ga watan Yuni daga wani mai binciken Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki akan korafin da waɗansu al'ummomin Nijar guda huɗu suka gabatar a madadin jikokin mutanen da suka ce an kashe a shekara ta 1899 a ƙarƙashin shirin nan da aka yi wa suna Mission Afrique Centrale. A Birnin Konni kawai an yi hasashen cewar akalla mutum 400 aka yi wa kisan kiyashi, yayin da aka kona waɗansu ƙauyukan da ke yankunan Tsibiri da kuma Damagaram, tare da rataye gawakinsu a ƙofar shiga cikin garurukan. Hussein Tahir Ahmadu wani masanin tarihi ne da zayyane-zayyane a Jinju wanda ya fara kamfani a shekara ta 2014, ya ce amincewa da laifin shine mataki na farko sai.